Jama'a barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran duniya. Harin bindiga da bama-bamai da aka kai a jami'ar Amurka da ke Kabul ya kashe akalla mutane 12 tare da raunata wasu da dama. A Myanmar, mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.5 ta kashe akalla mutane uku ta kuma lalata daɗaɗɗun wuraren ibadar mabiya addinin Budda a kewayen birnin Bagan. Dakarun sojan Libya na ci gaba da kai hare-hare a birnin Sirte don fatattakar 'yan ƙungiyar ISIS. Mutum ɗaya ya rasa ransa, wasu fiye da 10 kuma sun jikkata a lokacin da wasu masu zanga-zanga suka yi gama da 'yan sanda a Bolivia. A New Zealand, 'yan sanda sun ceto wata mata 'yar yawon buɗe ido daga wani gida kan tsauni inda ta fake tsawon wata ɗaya. Labaran duniya kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu. Ku huta lafiya.